Ku Ahlul Baiti, rigar kaya a saki jalala a cire ki bayyana da tsiraci. Yanzu ba kallon zaki alami naki a gun wasu shine, idan ka ce kana son shurafa wai sai a dinga kaki suwa ne. To ka gana idan na so suka ce na ki wani kowa ne ne, to fa kai ka nuna a tsakani na su da wani babu karamci. Kome ka ce kana so a rayuwa babu wanda zai faɗi dan me. Wani in ka so ka raba shi da zaɓinsa sai jikin sai rame. Wani ma kan arin da yake so yakan fusata ya sume. Wani mai yawan abuwa ne kan sassa kuwa bai da aminci. Kauna da juriya ke ba da sabati a san kowa baiti. Rigar kaya a saki jalala a cire ki bayyana da tsiraici. Amma a san iyalan annabi ne babu uziri na wannan. Al'umma idanun su ya rufe hankalin su ya tafi wancan. Har kisa ana yi ga wanda ya nuna shi fa ya bu waɗannan. A dinga aibata ga ban lissafa ga a cikin musulunci. Imam Gazali an koras ne daga inda ya zama masa tushe. Kuma kalli ɗan siki da akan san su an cire masa harshe. Wani kuma kan ƙaunar jura ginin gidansa gaba ka rushe. Wani kuma an masa dukan da ya jawa a alisa maraici. Wasu ma iyayensu ne suke ba su firgici a tafarkin. Baba da aure ga duka wanda aka gane ya riki layin. Har da masu kallon wai kwangila ce ma aka baka ta aikin. Wasu na faɗin san mu aka yi matin da an ga kafiyan naci. Sun manta ba abin da ake ba maki ya so abin da ya kishi. Sannan abin da nafsu take so kai kai kaɗan kasa ta sanne shi. Ko babu sadaki kun san dai ita zuciya akwai ta da kishi. Ta na saurin ji ta zarce ido gani da sanci. A masu aibata kan zaka ga har wanda ba ruwansa da sallah, wanda baya bambance mustabi da na kula da farilla. Amma saboda hauka wai shi ke aiwata ka kasa ki Allah. Ya manta ga aikin Allah ya ba mala'iku wakilci. Wani ma abin haushin ya karatu na tsangaya da na boko, amma ya dinga kallon mai san shurabahu sai ka ce wani soko. Ya manta shugaba ne ya zaburar kan aso su loko loko, amma da kari kasa yau to ka fara rayuwa ta kadaici. Kauna da juriya ke ba da sabati a san kowa baiti. Rigar kaya a saki jalala a cire ki bayyana da tsiraici. Idan ka zurfafa cikin ƙaunar su sai a fara karkai zagi. Amma ta suwa daɗin ka zage su babu wanda zai maka waiki. Amma bari na kakansu ake sukar su tsinuwa yi zagi. Kaga ko wanda ke kin su ya dace ma a cewa ba matanci. Allahu ya faɗa sallah na hana kai munkari da abinki. Mafi yawa mutum na sallar zai zamba ko kuma ya taki. Ka je ka yi wa kanka hisabi in ka ki ko ka zarce da kiki. Kowa ya bar wasiyar annabi to wanda ma ya bar musulunci. Bakin mu in ka ki mu ka san a cikin familin ka za ka ga namu. Ko'ina da fansar kura kai in ka ki mu ɗanka ya samu. In ka so da sama sakin mu ko ka gargaɗe shi kar ya sake mu. In ko ka shiru to ka san da mula ya zo ya kula zumunci. Yayan uwa Isa ko matsayi tilasta risina wa isar ku. Malami da shari da sarki an yi su dan su so ku su bi ku. Wallahi wanda duk ya sake ku ana mu za ya ci fenti. Kowa kake ta sauƙin so shi ma san su ya zame masa dole. Dan kwanai yaƙinin shi ma hanyar su ita zai buya kulle. Ga na keke ga mota mai zai sa ka ƙyale kanka ya kulle. Su kaɗai suke da abun bayarwa a da bacin hanci. Yan uwa kusa hankali akan dukkanin abun da na furta. Dan kwa hankali in bashi dukkan ganin ka gwara makanta. Duk abun da na faɗa na gaskiya in ka ji ta kaki ka bita. To a ran kiyama karke amsar da za ka ba maliksi. Kauna da juriya ke ba da sabati a san kowa baiti. Rigar gaya a saki jalala a cire ki bayyana da ziranci. Da matsanan nake so in tsaya ya rabbana ka sanya kabuli. Abba mai sharifi ya yayyo mayin yabo ga Zara da Ali. Ya rabu duka 'yan da'ira a san shora baka ba musuli. Sannan ka kara ba mu sabati dan faɗin maka ba mu aminci.